To alhamdulillah, a wannan rana kamar yadda kuke gani mun zo wannan kamfani na Mikano, daga cikin kamfanoni da ake haɗa motoci a nan Najeriya, waɗanda alhamdulillah yanzu ana samun ƙarin kamfanoni irin waɗannan, musamman a wannan ƙoƙari na gwamnati na yin motoci ko kuma fito da motoci masu amfani da iskar gas, wato CNG. Kamar yadda kuke gani, babban amfanin wannan CNG shine muna da gas matuƙa a Najeriya wanda kuma ya fi fetur sauƙi. In aka yi amfani da su zai sauƙi wurin samar da wato zirga-zirgar sufuri ba tare da an kashe kuɗi da yawa ba, kuma domin kuwa iskar gas ta fi man fetur sauƙi. Kuma wannan kamfani yana ɗaya daga cikin kamfanonin da a yanzu suke ta yunƙurin aiwatar da wannan manufa ta shugaban ƙasa wajen samar da motoci masu amfani da gas ɗin nan, wanda kuma a wannan yin haka ɗin zai kawo ƙaruwar ayyukan yi da kuma samar da wato zirga-zirga cikin sauƙi, wanda zai kawo sauƙin ko kayan masarufi, domin kamar yadda kuke gani a wannan wuri akwai motoci masu amfani da gas. A wannan sati ma gwamnatin tarayya ta ce duk motocin da za a siya dole a yi amfani da masu amfani da iskar CNG, wanda hakan zai kawo, in an yi amfani da wannan iska da ta fi sauƙi, kuma zai kawo wa zirga-zirgar sufuri sauƙi, ya zama cewa mutane za su iya zirga-zirga a kuɗi ƙalilan. Za ku iya yin amfani siyan gas a motar ka kuɗi kaɗan, za ka iya converting, wato ka mai da motar ka daga amfani da fetur zuwa amfani da gas. Duk waɗannan wato hanyoyi da aka fito da su domin a rage a dogaro da akan man fetur tare kuma da amfani da iskar gas wanda muke da ita bila adadin a ƙasar nan. Kuma wani aiki wani ɓangare ne na ayyukan shugaban ƙasa na ƙoƙarin samar da ayyukan yi ga matasa. Kamar yadda muka gani a wannan wurare akwai mutane da yawa da suke aiki a wannan kamfani na Mikano da yake a jihar Lagos.